Abul Fasadi, yanzu dama duk wannan iya shege da kumfan bakin in da karkarwan da kake yin nan domin ka zo ka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne, da waƙa zaka zo ka tabbatar? Ashe da waƙan wani fasiki mushriki mai Alburda Busiri, da wannan waƙan zaka zo ka kafa dalili? Duk wannan kumfan bakin da kake yashe.
Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba irin mutane ba, sallallahu alaihi wasallam.
Lalatacce, harara garke, mai juyayyen ido. Kai na ga wani goyon ɗan gidan sha girgirbau ne.
Din ne za mu gaya musu Jafar yayi jahilci, Albani yayi jahilci, kara kai.
Ka buɗe fefen cin mamata mutunci, marigaya mutunci, Sheikh Jafar da Albani. Yanzu ku diba ku gani, ka rasa me zaka zo ka kafa hujja da shi shaida waƙan wani fasiki Albusiri Alburda, mai aƙidan wahdatul wujud, mai aƙidan iltihad, mai aƙidan mai alhulul, da shi zaka zo ka kafa hujja? To bari mu bi ta kanka. Amma in ba haka ba, bari mu ga, za mu ga sauran ayoyin da Allah ya zo yana bayani akan nuna ma al'umma cewan annabin shi, annabi ya aiko shi a jinsin ɗan adam. Za mu gani yanda ka faɗa, in annabi ne yake faɗa ko kuma kafirai ne suke faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin abin da ka jahilta, rashin shi na Alƙur'ani. Subhanallahi alazim.
Dama ba wani alaƙa kake da shi da Alƙur'ani ba. Dama Ƙur'ani ba duniyanku ba ne. Tunaninka a irin sigan da kake so Allah yake saukar da ayoyi ko Allah yake bayani? To bari mu koma duniya Alƙur'ani mu gani.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ce a cikin suratu Yunus: akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadima sidqin inda rabbihim. Annabi ne ya gaya ma mutane ko mushrikai ne suka gaya ma annabi? Gashi Allah tabaraka wa ta'ala yake ce akana linnasi ajaban, mutane na ganin cewa abin mamaki ne ko kuma ya zama wani abin mamaki ne, an auhayna ila rajulin minhum, da muka yi ma ɗaya daga cikin su, bi ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahayi. Shi ka zo ka gaya mana, ka ce duk Qur'ani kana tahaddi a kai. Shi ka zo ka gaya mana, mun saka ayan qul innama ana basharun mithlukum, mun saka shi a gefe tunda wannan baka yarda da shi ba. Bari mu kawo maka waɗansu ayoyi na daban. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi. Annabi Muhammad ne yake gaya ma mushrikai ko mushrikai ne suke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba ɗai daga cikin al'umma bil adama da muka sanya wa dawwama a doron ƙasa. Afa in mitta fahumul khalidun. In kai ka mutu, yanda suke fatan mutuwanka, su ne za su dawwama a doron ƙasa? Domin a nuna maka cewa min jinsi bani Adam Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ka je ka ɗauko wani mushiriki Busiri, waƙa da waƙa ka zo za ka ci mutuncin Malam Jafar, da aya ne fito a bakin shi, hadisi ya fito a bakin shi. Albani da aya ne fito a bakin shi, hadisi ne fito a bakin shi. Tun kumfan bakin kan nan, ashe waƙa za ka je ka ɗauko na Albusiri gurin cewa huwa bashar laisa kal bashar. Subhanallah. Yanda muka faɗa, wannan harara garken shanun mai juyayyen ido, mai karyayyen haƙora, yanda muka ce muku bai da alaƙa da Alƙur'ani. Duniya Alƙur'ani ba duniyan su ba ne. Ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Sai ka zo ka gaya mana, annabi ne ke gaya ma kafirai ko kafirai ne ke gaya musu? Allah na magana kan mu'minai ne ke gaya musu idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ka zo ka cire shi a kasancewan shi mutum, ka zo ka cire shi a kasancewan shi bil adama wanda yake da dukkan waɗansu abubuwan da ɗan adam yake da shi na wanda yake buƙata na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bashar ne kaman kowa, face Allah tabaraka wa ta'ala keɓance shi da waɗansu khususiyat, annabtaka, risala, manzantaka da mu'jizat, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi. Dama Allah tabaraka wa ta'ala yana zaɓen wanda ya ga dama yake zaɓa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gurin ganin cewa shi zai isar da saƙo. Ya san cewa zai iya, shi ya zaɓar da shi akan hakan nan. Don hakan nan malamai.
In za ku tsaya ku yi aiki da ayan Alkur'ani, ku tsaya ku yi aiki da shi. In za ku tsaya ku yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa kanshi, sahabbai suka tabbatar masa, magabata suka tabbatar masa akai. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kama arsalna fikum rasulan, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum. Annabi ne ke faɗi a nan, ko dai mushrikai ne suke gaya ma Annabi? Mun ji ka ɗauko waɗancan ayoyin in wanda ta ina ma za ka, ta ina ka samu wajhul istidlali da shi? Mushrikai dai gashi ba su yi imani ba, amma sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga jinsin ɗan adam kamar su Allah tabaraka wa ta'ala aiko su. Mu kuwa muke da ayoyi na baka, zaka sha ruwan ayoyi. Baka da alaka da Alkur'ani ne, shi yasa kana ka zo kake cewa daga bango Alkur'ani har ƙarshe a zuwa kawo. Mu kuwa muke da su, za mu kawo maka. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Sai ka zo ka gaya mana Annabi ne ke faɗa yanda kake nema kai istidlali a can, ko kuma mushrikai ne suke gaya masa? Ka zo ka warware mana waɗannan masail. Ga ayoyin muna ta kawo maka su, ka zo ka warware mana mu ji. Abu ne da ka jahilta. Qur'ani ba duniyanka ba ne. Alimta kaman da kai iddi'ayin ilimi, alimta ashiya wa ghabat anka ashiya. Mu tafi a hakan nan, dan hakan nan har mu yi maka warwara. Duk da ke kashewan zukatan mushrikai, sun san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga jinsin ɗan adam yake. Sun san yana ci, yana sha, yana iya rashin lafiya. Gashi nan har sihiri aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta ci shi, kuma na daga cikin sanadiyan cutan ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ragowar sihirin da aka yi masa. In ka bi tarihi da hadisai, za su tabbatar maka da hakan nan. Duk da ke kashen zukatan mushrikai, sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar sauran mutane, yana ci, yana sha, yana rashin lafiya. Gashi har sihiri aka yi mai, kuma sihirin ta ce shi, bal face ma yana daga cikin silan cutan ajalin shi wannan sihirin in cutan ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ke iya faruwa da ɗan adam na faruwa da shi. Rashi na samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sa'ilin a kasa ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na bashar bil adam. Abubuwa ga sunan suna da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke musharaka da ɗan adam kamar sauran al'umma, rashin lafiya, mutuwa, makamantan hakan nan. Sannan Alkur'ani ya zo mana bayanin hikiman da ya saka Allah tabaraka wa ta'ala bai zai iya turo mana da jinsi na daban ya zo da saƙon annabtaka ba, dole sai jinsin ɗan adam. Ba za a iya turo da mala'ika ya zo da wannan risala ba, sabila da me? Ɗan adam ba zai iya jure ma hakan nan ba, kuma ba zai iya fuskantar mala'ika gurin ƙarfan saƙo ba. Wannan na daga cikin hikiman da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya annabi ya kasance daga jinsin ɗan adam. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ya zanto daga jinsin ɗan adam. Wannan shine hikiman Alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina. Ai da ce a doron ƙasa akwai mala'iku masu tafiya tsanaki, ka kalli mala'ika ka ce a ga mala'ika Jibrilu, ga mala'ika kaza, ba tare da ka firgita ba ko wani abu. To Allah tabaraka wa ta'ala ce lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da hakan na iya yiwuwa kuwa, to da za mu sauko da mala'ika daga sama da sunan manzo, da sunan annabi. To wannan shine hikima na Alqur'ani. Ibn Abbas yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ayi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin, yake cewa da sai ɗan adam zai ga mala'ika a bisa suran da Allah ya halicci mala'ika, da zai mutu, dan ba zai iya jure ma hakan nan ko ganin mala'ika ba. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qalu laula unzila alaihi malak. Ina ma da a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam an haɗa shi da wani mala'ika. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya maida musu amsa a lokacin da suka ce wa qalu laula unzila alaihi malak, ina ma da an turo mala'ika tare da shi, ko kuma ina ma da mala'ika aka aiko. Allah ya maida musu amsa akan cewa walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun.
Ai da an saukar da mala'ika a madadin annabi, a madadin manzo, da kuwa Allah ya gama da al'umma, da Allah ya hallaka mutane. Ka je ka duba abin da Hassanul Basri yake faɗa da Qatada, suke cewa ai la ahlaku, da kuwa Allah ya sauko da mala'ika madadin me? Manzo, da kuwa me? Da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai hallaka mutane. Sabila da me? Shi ka'ida na Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk lokacin da kuka tambayi wata aya, sa'annan Allah ya nuna muku wannan aya, in kuka yi imani da shi, hallaka ku yake. Yanzu ka diba ka gani, duk domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana cewa wannan annabin in annabin rahama ɗan adam ne kamar mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa walau ja'alnahu malaka, ko da mun sanya shi a bisa yanayi na mala'ika, la ja'alnahu rajula, da a dai mutum dai za mu dawo da shi a dai mutum, siffa na bashar. Kaga Allah ya ce la ja'alnahu rajulan wa la labasna alaihim ma yalbisun. Kuma da me a hakan ɗin ma she sun cuɗanyu, she sun ruɗu a cikin ruɗanin da suka sa dama tun farko suka saka kansu a cikin wannan talbisin in. Na'am, Allah ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun, da kuwa sun cuɗanyu, da sun cuɗanye da cewa to ya hakan nan ya faru, yanda dama sun kasance a cuɗanye gurin cewa sun kasa yadda cewa annabin Allah ɗan adam ne, bashar ne kamar sa'iril bashar, face khususiyan da Allah ya yi mai, ya zaɓe shi gurin isar da saƙon shi, gurin kasancewa fiyayyen halitta wanda ya fi kowa. To gashi daga cikin raddi da Alƙur'ani ya maida muku. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Ga annabawansu suke ce musu, mu fa mutane ne kwatankwacin ku, yanda kuke mutane haka muke mutane. Walakinna Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Sai dai Allah na cika ni'imansa da falalansa da yalwansa ga wanda ya so daga cikin bayinsa gurin zaɓen wanda yake so. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah na zaɓen wanda ya dace, ya ga ya dace. Daga cikin raddin da Alƙur'ani take ma mutanen da suka ƙaryata kasancewan Allah Tabaraka wa Ta'ala baya turo manzo, ko kuma bai turo ma al'umman da suka gabata da manzo ba, face sai dai mutum daga cikinsu, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karkatar ga mutane da su je su tambayi mu'minan Ahlul Kitabi a wannan lokacin in za su gaya musu wa Allah yake turowa ya tashi turo da manzo. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Kaga ba mu aiko da waɗansu kafin kai ya Annabi Muhammad ba, face mutane ne da muke musu wahayi, muka zaɓe su muke musu wahayi. Sai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku je ku tambayi ma'abota littafi in rashin shina ne yake damun ku. Wannan Alƙur'ani ne ke raddi. Gashi yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Kafin kai ma waɗanda muka aiko duk mazaje ne, mutane ne kamar sauran halittu. Kaga ya ce nuhi ilaihim, mun zaɓe su ne muka yi musu wahayi. Haka Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda ya zaɓi me? Inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Shi ya zo ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto cikamakon annabawa, shugaban kowa da kowa. Kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana bayani a cikin Alƙur'ani, dukkan annabawan da ya aiko su kamin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saka su su fita daga da'ira na jinsin ɗan adam ba, ta kaunin ba su bukatan ci ko ba su bukatan sha, kuma ba su zamto dawwamammu ba, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am. Ba mu sanya su su zamto jikkuna wanda ba su cin abinci ba. Wa ma kanu khalidina, kuma ba su zamto dawwamammu ba. Ashe duk wani abin da Allah ya busa mai numfashi zai mutu. Kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hajba'a mahmulu. Dukkan wani ɗa namiji da mace wanda bil adama ne suka tsuguna suka haife shi, komin tsawon shekarun shi, komin lafiyan shi, yawman ala alatil hajba'a mahmulu, Watan wata rana a makara za a ɗauke shi. Gashi Allah ya bayyana mana kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka waɗannan bai sanya su sun fita daga cikin da'ira na jinsin ɗan adam ba, da ba za su ci ba, ba za su sha ba. Ma ja'alnahum jasada, haka Allah ya ce, ba mu sanya su su zamto jikkuna, gangan jikin da ba sa ci ba sa sha ba. Wa ma kanu khalidin, kuma ba su zamto waɗanda za su dawwama a duniya ba. Kuma gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala na gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda irin sauran ƴan uwan shi annabawa suke, hakan nan a irin wannan turba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar da shi. A irin wannan turba Allah ya samar da shi, yake cewa: "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Ba mu aiko da manzannai kafin kai ba face suna cin abinci, suna shiga kasuwa, sa'annan suna duk abin da wani bil'adama zai iya yi. Face suna cin abinci, suna shiga kasuwanni, su yi cefane, su saya, su sayar. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi, babu wani annabi face shin da ya kiwo, kiwon dabbobi. Har wannan na nuna maka kasancewan shi me? Kasancewan shi ɗan adam, bil'adam. Shi ya nemi gumin shi yake ci. Ga Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi yayin da yake sallan dare har ƙafan shi su kunkumbura, take ce masa, har kai ma kan da Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da ma wanda baka yi ba? Yake ce mata, afala akuna abdan shakura? Ba zan zanto bawa mai godiya ba? Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yana nuna mana ne domin mu yi koyi da shi, koma bayan abin da ya keɓantu da shi. A shari'a akwai abin da Annabi ya keɓantu da shi ne, ko a gurin yi ne ko a ibada ne, wannan ya keɓantu da shi. Akwai wanda kuma yana yi sabila da mu ma mu yi koyi da shi. To ta yaya za ku zo ku cire masa siffan kasancewa bil adam? To me ma'anan mutum ne amma ba kaman mutane ba? Me kake nufi to? Me kake so ka ce ya rasa wanda sauran 'yan adam ba su da shi? Annabi bai rasa komai ba abin da 'yan adam suke da shi, illa ziyadan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa masa, ni'ima kan ni'ima. A taƙaice dai na san dai ba za ka ce kai Qur'aniyun ba ne. To ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisin ingantacce, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawun, ni mutum ne kwatankwacin ku, ina mantuwa yanda kuke mantuwa. In kuma kai Qur'aniyun ne, sai ka zo ka gaya mana. Kuma abin da yake a tabbace shine halittun mala'iku shine kaɗai halittan da aka san cewa an yi shi da haske. Wannan shine, mala'iku ne kaɗai ya tabbata cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su da haske. Babu ɗaya daga cikin jinsin bil'adama wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da haske. Ga Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yake ce mana, khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal iblis min nari samum. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mala'iku daga haske, kuma ya halicci Iblis daga wuta. Wa khuliqa Adam alaihi salam mimma wusifa lakum. Kuma an halicci Annabi Adam daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wasafa muku shi, min salsalin min hama'in masnun. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaice shi. Shi yasa Albani, Allah ya rahamshe shi, yake cewa cikin Silsilatu Sahiha, ai a safha na 458, yake cewa akwai ishara, ana so a yi maka nuni, wannan hadisi na nuna maka cewa, ko kuma yana rusa maka ai hadisai na ƙarya da aka ƙirƙiro aka dangana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yaɗu a harsunan mutane gurin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, a hadisin Jabir da suka ƙirƙira suke cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, ya kai Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta shine hasken annabinka. Wannan hadisi ne da ya yaɗu a bakunan mutane wanda aka ƙaga aka dangana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi yake cewa, man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ƙagi ƙarya ya dangana min da gangan, to ya tanaji mazaunin shi a cikin wuta.